Jama'a barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya an yi jana'izar mutane fiye da 100 da suka hallaka yayin tashin gobara a wata matatan mai a jihar Imo. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yana birnin Moscow inda ya kiran a buɗe ingantattun hanyoyin kwashe fararen hula da aka ritsa da su a rikicin Ukraine. A India kuma za mu ga wasu mata manoma da ke taimakawa wajen magance matsalar ɓarnar abinci. A Najeriya an yi jana'izar gama gari a jihar Imo da ke kudu maso gabashin ƙasar ta ɗimbin mutanen da suka hallaka a mummunar gobarar da ta tashi a wata matatan mai ta bayan fage. Jami'an kai ɗaukin gaggawa sun ce a yanzu an tabbatar da mutuwar mutum 110 kuma wasu fiye da 70 sun jikata a fashe-fashen na daren Juma'a. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
Galibin waɗanda fashewar ta ritsa da su a haramtacciyar matatar man dai ma'aikata ne a matatar da kuma waɗanda suka zo sayan mai, kuma sun ƙone ƙurmus yadda ba a ma iya shaida su. An kuma yi masu jana'iza ta jam'i a kaburbura guda uku a yankin na Egbema da ke cikin jihar Imo a ranar Talata. Tun farko dai an shirya za a yi jana'izar a ranar Litinin, amma saboda matsalolin shirye-shirye aka jinkirta zuwa Talata, inda jami'an gwamnati suka samu halarta sannan kuma da al'ummomin yankin, inda ake ta nuna jimami da kuma koke-koke dangane da wannan abin alhini da ya faru. Kuma ko da yake an na yawan samun irin wannan hatsari ko fashewa a haramtattun matatun mai, wannan ya kasance wanda ba a saba gani mai girmansa ba, saboda irin adadin mutane da suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka jikkata, waɗanda halin yanzu suke asibiti. Kuma wannan al'amari ya ƙara fito da irin haɗari da ke tattare da irin waɗannan haramtattun matatun mai da kuma irin shakku da ake da shi dangane da ƙoƙari da gwamnati ke ikirarin cewa tana yi domin daƙile su. Masu lura da lamura da dama dai na ganin talauci da rashin aikin yi na daga cikin dalilai da suka sa ake yawan samun waɗannan ƙananan matatun man a yankin da suke da arzikin man fetur a kudancin Najeriya. Sannan kuma batun cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin matsaloli da ke kawo cikas wajen daƙile irin waɗannan haramtattun matatu. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gaya wa shugaba Vladimir Putin cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ta saba wa dukkan dokokin majalisar. Da yake magana da Mr. Putin ɗin a fadar Kremlin inda wani dogon tebur fari ya raba su, Mr. Guterres ya ce ya yi tattaunawa mai alfanu akan buɗe hanyoyi don kwashe fararen hula. Ya kuma ba da shawarar a kafa wata sabuwar ƙungiya da za ta ƙunshi Ukraine da Rashar da kuma Majalisar Ɗinkin Duniyar don tabbatar da cewa ba a yi wa irin waɗannan hanyoyin zagon ƙasa ba a nan gaba. A nasa gehen, Mr. Putin ya ce ba wani waɗanda ake yi kuma a birnin Mariupol na Ukraine. In ji shi, sojojin Ukraine ne ke yin garkuwa da fararen hula a ma'aikatar yin ƙarawa, kuma Rashawa ba su hana su barin wurin ba. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma duba wasu labaran duniyar. Mutum na biyu ya mutu da Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo 'yan kwanaki bayan cutar ta sake kunno kai a birnin Mbandaka a lardin Equateur. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, mutum na biyun da ya rasu ɗan uwan na farko ne. A satin nan ake shirin soma rigakafin Ebolar. A baya su 13 cutar Ebola na barkewa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo inda ta kashe mutum fiye da 2,000. An tashi tsaye wajen yin gwaje-gwajen corona na gama gari a Beijing, babban birnin China mai jama'a miliyan 21. Mazauna birnin na fargabar cewa za a ɗauki tsauraran matakan kulle kamar dai a Shanghai. Don haka jama'a na ta sayan kayayyaki ba ji ba gani. Yau an ce mutum 33 ne suka kamu da koronar a birnin na Beijing. Jagoran Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya sha alwashin gaggauta shirin ƙasarsa na nukiliya. Ya yi alkawarin ne a lokacin wani fareti na bikin cika shekara 90 da kafa rundunar sojan ƙasar. Hakan na zuwa ne mako ɗaya bayan Koriya ta Arewar ta ce ta yi nasarar gwada wani sabon makamin nukiliya wanda in ji ta ya yi matuƙar ƙarfafa dabarunta na nukiliya.
Kowace shekara ana zubar da miliyoyin ton-ton ɗin abinci, galibi saboda manoma ba sa iya sayar da amfanin gonaki mai aibu. To amma wani kamfani a India ya bullo da wata dabarar sarrafa kayan lambu da na marmari waɗanda suka taɓu. Wannan kuma na samar wa mata aikin da suke matuƙar buƙata. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fassarar rahoton Chavi Sachdev.
Waɗannan na'urori masu sauƙin haɗawa na taimakawa wajen rage ɓarnatar da abinci a Indiya da kuma ƙarfafa matan da ke amfani da su. Waɗannan tumatiran za a iya amfani da su lafiya ƙalau, amma za a sha wahala wurin sayar da su saboda ba su da kyau a ido.
पिछले साल तो बढ़िया।
A bara komai ya yi kyau, amma wannan shekarar amfanin gona sai a hankali saboda an yi ruwan sama sosai.
Hakanan kuma gonaki da dama a Indiya ba su da firiji. Saboda haka duk wani abu da bai samu shiga a kasuwa ba nan da nan zai lalace saboda zafi. Waɗannan matan da ke yammacin Indiya na taimakawa wajen magance matsalar. Suna kwaso amfanin gona da suka kasa saiduwa, kamar wannan cittar, daga gonaki su daddatsa su busar da su. Suna amfani da wasu farantan busarwa na musamman waɗanda ke yin zafi sosai a rana.
Yanzu lokacin citta ne. Na fara ne da tafarnuwa, sai albasa, yanzu kuma ga citta.
Ana kiranta na'urar busarwa mai amfani da zafin rana. A cikinsu, zafi na kaiwa maki 75 na ma'aunin Celsius. Kayan gwari za su iya bushewa wasai a cikinsu cikin awa 4. Idan aka tsotse danshinsu, za a kashe ƙwayoyin halittun da ke sanya su ruɓewa. Wannan tsarin zai alkinta amfanin gona na tsawon shekara guda.
Nakan yanyanka, na tsince, na busar, sai na ɗinke, na auna nauyin sannan na aika da su.
Wani kamfani da ake kira Science for Society ne ke samar da na'urorin. Sukan kwashe abubuwan da matan suka busar bayan 'yan kwanaki, sai su kai kamfani. A can ne ake sarrafa su a saka a buhuna, a kai wa gidaje ko kamfanonin yin abinci. Kamfanin ya ce da wannan dabara ana ceto tan 40,000 na abinci daga lalacewa a kowace shekara. Sun samar da waɗannan na'urorin sama da 800 ga mata a ƙauyukan Indiya, waɗanda in ba don wannan ba da wuya su samu aikin yi.
Idan ka je wasu ƙauyuka za ka ga mata ba su da aikin yi. Mun gode da wannan tsari, inda mata ke aiki a cikin gidajensu suna samun na kashewa.
Ana biyan su kimanin dala 80 a wata. Wannan na kawo sauyi sosai a rayuwarsu.
Da 'yan kuɗaɗen da muke samu za mu iya tura yaranmu makarantu masu inganci. A gona kuɗin da muke samu kaɗan ne. Yanzu kuwa za mu iya inganta ilimin 'ya'yanmu.
To a ɓangaren wasanni kuma, a gasar Champions League ta Turai, Manchester City ta shiga karawar da suke yanzu haka da Real Madrid da kafar dama, inda ta ci kwallaye biyu mintuna 15 da fara wasan zagayen farko na wasan kusa da ƙarshe. A halin da ake cikin, Man City na da ci biyu, Real Madrid kuma na da ɗaya. So 13 Real Madrid na ɗaukar kofin zakarin Turan, ita kuma Man City sau ɗaya ta taɓa kaiwa zagayen ƙarshe, inda Chelsea ta doke ta a shekarar da ta wuce. Giorgio Chiellini ɗan Italiya zai yi ritaya daga bugawa ƙasar ƙwallo bayan wasanta da Argentina a Wembley a watan Yuni mai zuwa. Chiellini mai tsaron baya ya yi sanarwa ce bayan kulob ɗinsa na Juventus ya lashe wasa jiya. Shekarunsa 37 kuma su 116 yana bugawa Italiya ƙwallo. An ƙaddamar da wani sabon bincike a Birtaniya kuma kan yadda za a rage yiwuwar kamuwa da ciwon mantuwa a tsakankanin tsahin 'yan ƙwallo. Masu bincike za su yi amfani da hotuna da kuma gwaje-gwaje don kwatanta lahiyar kwakwalwar 'yan wasa fiye da 100 da ta sauran jama'a. A baya bincike ya nuna cewa tsahin 'yan ƙwallo sun yi yiwuwar mutuwa da ciwon mantuwar har sau 3.5 akan sauran mutane. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Dama yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.